Suke cewa wani ɓangaren ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wani ɓangaren kuma ana alhamdulillahi. Dama kamar yadda aka sani cewa in aka ji ana inna lillahi, to wata musifa ce ta faru, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka dai yan Kwankwasiya suke ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a jihar Kano. Su kuma ɓangaren Aminu Ado Bayero, su kuma suke ta cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda wannan takarda da kuke gani, dama ita shari'a ta Najeriya harka ce ta constitution, ta sashi kaza yana cewa kaza. Haka dai Aminu Ado Bayero ya yi nasara a kotu, inda alkali ya sanar da cewa a dama an sani alkalai guda biyu ne. Aminu Ado Bayero ya kai ƙara, shi ma Sarki Sunusi ya kai ƙara. Sai dai shi Aminu Ado Bayero ya kai ƙara a kotun tarayya ta Najeriya ma da take Abuja kenan. Shi kuma Sarki Sunusi ya kai ƙararsa a kotu da take nan jihar Kano, wanda alƙalin alƙalai ya ce su zo ga baki ɗaya alƙalan. To ana cikin wannan shari'a sai aka yanke cewa shi gwamnan jihar Kano, shari'ar da ya yi ko kuma an sanar da takarda, wannan ita ce takarda da kuke gani, a ita ake shari'a. A Aminu Ado Bayero, shari'ar da ya kai ko kuma kotun da ya kai ƙara, sun ba da takarda ta cewa a dakatar da naɗa Sarki Sunusi bayan tsige shi Aminu Ado Bayero daga kan wannan mukami kenan, wanda kuma shi a gwamna bata zo hannunsa ba wannan takarda. Wanda shi kuma tsigewar kuma da yake 'yan majalisa ne suka zauna suka tsige ko kuma suka rushe abin da su waɗannan shugabanni ko kuma waɗannan sarakuna suke a kai, ya riga ya rushe kuma ya tafi da sarakuna, ma'ana sun bar kan kujerarsu. Sai dai naɗin da aka yi wa Sarki Sunusi ne kotun ta bayyana cewa sai an sake, ma'ana an yi shi ba bisa ƙa'ida ba, saboda ita kotu tana da power cewa in ta ce a dakata, za a dakata. To shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida bai dakata ba, ya naɗa Sunusi, wanda wasu sun fitar da cewa idan ba a manta ba, lokacin da Ganduje zai naɗa waɗannan sarakuna su dukansu, dabarar da ya yi a cikin dare ɗaya ya karaɗe masarautunsu, yana baka sanda, yana naɗa ka, yana baka kokara, kamar yadda shi a Kwankwaso ya faɗa, ana ba da kokara. Haka dai aka ba kowane sanda girmamawa da naɗin da komai ya yi, don kada wani abu ya je ya biyo baya washe gari a je a yi appeal. To shi kuma Abba Gida Gida bai yi wannan dabarar ba, sai ya sauke sarakunan, ko kuma bayan majalisa ta rushe sarakunan, shi kuma sai da ya delay, bai ɗauki abin cikin gaggawa cikin lokaci kamar yadda Ganduje ya taɓa yi ba, sai ya bari sai wani lokaci. To kuma kafin ya je ya naɗa Sarki Sunusi, shi kuma an riga an yi appeal, ma'ana Aminu Ado Bayero ya yi appeal, ya je kotu ya kai ƙara, kotun ta ba shi takarda ta cewa a dakatar da wancan naɗin, wacce ake ce mata court order. Wannan takarda ita dakatar, ita ta rushe Sarki Sunusi wannan rawani nashi. Saboda haka, kamar da masu kallo suke gani, a shi ta shari'a binta ake a hankali. Yanzu dai Aminu Ado Bayero a bai dawo sarki ba dai, amma an rushe naɗin da aka yi wa Sarki Sunusi. Za mu kawo muku, ku danna subscribe, ku ci gaba da danna.